To mu ba ma shakka kuma ba ma jin nauyi, ba ma kunyar a ko'ina mu ce in ka cire manzon Allah a daraja, to babu wanda yake daraja Ahlul Baiti, ko ka so ko ka ki, ko ka so ko ka ki. In za ka yi Tijjaniya, ka yi Tijjaniya, in ba za ka yi Tijjaniya ba, ka batta. Amma in ka zauna kai wazifa, to akwai ladan kakannin mu a ciki, sai an ba su. Mu ko baka isa ka ce in mun yi wani abu za a cire a ba kakannin ka lada ba, ko akwai? Yawwa, amma mu mun san in za ka yi sallah ko za ka yi wazifa ko za ka yi zikirin safe ko me za ka yi, wallahi akwai kamashin kakannin mu a ciki, sai an cire.
Wannan ko kana Tijjaniya ko kaso ko kaki, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam babu kaman alul baiti. Wannan gaskiya ne. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya irin alul baiti, la a cikin sahabbai, la a cikin wanda suka zo kasan sahabbai da sauransu. Bayan manzo Allah baya irin alul baiti. To amma kaman al'ada ne da kuka sani, ga wanda bai iya magana ba, kun san ɓadda kafa a wajen faɗa. Kafin ka shigo filin dagan mun fi ka iya gane faɗan, mun san faɗan. Lokacin da mutum ya rasa yanda zai yi, in ya fahimci an gano ƙaryarsa, sai ya ƙirƙiri wata ƙarya, sai ya jingina wa khasum ɗinsa, abokin faɗansa, ta yanda in ya tashi sai ya dinga dukan wannan ƙaryan da ya jingina wa abokin faɗansa, sai ya mai da ya naɗa maka irin da yanda mawaƙa suke yi da karuwai. Ka san mawaƙi ne yanzu haka kawai daga faran sabon fara waƙa zai zauna: "Maƙiyana, ba yanda kuka isa ku yi da ni, na yi gaba kun yi ƙasa, na sama ya yi kaza." Waye maƙiyan? Ba maƙiyan. Irin al'adan maƙiya haka karuwai zaka ga suna irin wannan maganan, suna nuna kaman suna da wani maƙiya, amma ba wani maƙiyi. Amma ba haka ba, dama ko wani Tijjani, ko wani batijjanin da yake da ɗar cewan bayan Annabi sai alul baiti, sannan da sauran shugabannin musahabbai. To ka ƙara abu uku ne in kana so mu tafi tare. Abu uku ne: Annabi sallallahu alaihi wasallam, alul baiti, bayan alul baiti sannan kuma sai ka ce sahabban Annabi, sai ka shigo da su, zuro da su. A nan faɗan mu take da duk wani wanda kuka ga yana da'awan alul baiti ko yana wani abu. In kun ga mun yi faɗa da shi, ku rantse abu ɗaya ne ba na biyu: sahabbai. Mun ga za a yi mana dodorudu sai mu ƙi, saboda ga diwanin Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu, duk yanda Shehu zaka ji ya ce alaihi salatullahi summa salamuhu wa alin wa ashabin, da iyalan Annabi da sahabban Annabi duka mu muke tafiya. Daga Annabi sai iyalan gidansa sai sahabbansa. Wannan kan in ka taho mana da shi fa ni'ima, ya marhaban ya lale. Eh, in ka zo da wannan, ya marhaban ya lale. Amma ka zo ka fake mana da soyayya alal baiti, almajiran manzon Allah ka soke su, a ƙaryar ka ta sha ƙarya, kuma da sunan Tijjaniya, kuma mu zira maka ido. Waye haife ka? Waye tarbiyantar da kai? Waye jagoran ka? Ba a yi ka ba Allah. Wannan ba a yi kowaye ba, Allah bai ruwan tsaron ka ba. Ballantana in an ɗauke ka an jijjige ka, ba komai a ciki sai fanko sai shirme. Yanda zan ba da misali yanzu. Magana ta biyu a cikin wannan bidiyon nasa, in kun lura da yanda ya hara, ba alal baitin ba ne manufarsa, ƙarya yake wallahi, ba alal baitin ba ne, kansa yake so ya yaba da cewan in ka yi sallah dole sai mu an ba wa kakanninmu, ma'ana kaga yana so ya jingina wa kansa shariftaka. To ala iyalin mu ba kyama muke ba, falala Allah tana da yawa, zai iya yiwuwa ka zamanto sharifin, amma tambaya, ta ina ka zama sharifin? Ta ina? Shine tambaya. Nan ne za mu ƙure maka gudu cur, kuma sai ka tsaya a garin Zaria, kana nan a zaune, fusakunka ga bulallaki ga bille da sauransu. A cikin albaiti suwaye masu irin wannan haka kurum? Yanzu alal baiti, iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wai rauninsu ya kai a cikin musulmi mutum yana tsarkin alal baiti da girmansu, wai ba a iya kallo mutum kawai sai ya taso, ka san iyayensa, ka san kakanninsa, ka san anguwansa, ka san tarihinsa, ka san waye, lokaci ɗaya kawai ya sha kununsa ya zo ya ce shi alal baiti ne. Saboda Allah, ba muna korewa akwai su ba, akwai su na gaskiyan, akwai su da yawa suna nan. Allah ya ba mu albarkacin su, Allah ya ba mu albarkacin su. Kuma inda mun biye irin wannan da'awan, mu ma da yanzu gagan mu da rawani, da yanda muka shige ana ya sharu ya sharu, kinta muka yi, saboda mu muna son mu zamanto gaskiya. Babu nasaba mafi tsarki irin Annabi, da Allah zai sa mu zamanto daga cikin nasabarsa, wannan shine mafi cikan alfahari. Amma da babu zamanto haka ba, mun yadda mu kasance masu Hidima wa ƙuran Alul Baiti, takalmin Alul Baiti. Mun yadda mu kasance masu son su da yi musu hidima. Mu a wajen mu wannan ba kaskanci ba ne. Hidima wa Alul Baiti, hidimta musu, hidimta musu, hidimta wa iyalan Annabi da jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a mu ba kaskanci ba ne. Amma mun ki fa ƙaryan wani ƙazami haka kawai ka ɗauko kanka ka kasa fahimtar cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa alal baiti wa yutahhirakum tatheera. Ka kasa fahimtar wannan, ka dinga jingina wa kanka da ƙazantanka da komai, ka dinga nuna wai kai sharifai ne, wani an yi sallah akwai ladan kakannin. Ƙarya ne. A sallan da muke yi ban ga rubuta akwai wasu iyaye da suka fito daga Zaria wanda ake sa mana ake kai ladan sallan mu cikin asusun su ba. Ƙarya kake. Ina wanda yaran kake so an maka nasiha ka ƙi ka karɓa, ka buɗe ƙofa, zaka sha mamaki wallahi. Ahlul Baiti ba abun wasa ba ne, ba mu ɗauke su da wasa ba, sam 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 sam, ko da wasa. Ba wani wanda zai kawo mana wasa a jikin Ahlul Baiti. Kokon zuciyarmu ne, rumfar duniya ce. Kuma yanzu kai in ana magana, a'udhu billahi min ana, a'udhu billahi min ana, Allah ya tsare ni da faɗin ni, ni ba kowa ba ne, a'udhu billahi min ana. In ana maganan ɗaga tutan Ahlul Baiti da yabansu da ba su kariya daga maharansu, yanzu muna wajen za ka iya ɗaga kai? In muna wajen za ka iya ɗaga kai kai yanzu in ana maganan Ahlul Baiti da yabansu da yi musu kirari da ba su kariya, in ma duk Batijjani yana gurin, za ka iya ɗaga kai? Kamata mu ji tsoron Allah. Muna nasiha a gyara. Duk abin da kai itikadi, kai imani da shi, wannan abin in har dan da gaske kake yi, in ba kan daidai kake ba, in ka sa ikhlasi, Allah zai nuna maka gaskiya. Amma baka cikin mutane ka zo ka dinga laɓewa da su kana yi musu rara gefe, wannan ba daidai ba ne. Ya kamata a ji tsoron Allah, kamata a ji tsoron Allah kan irin waɗannan abubuwan.
Musamman yan uwa Tijjanawa. Da dai ba a san Tijjanawa da hassada ba, da ba a san Tijjanawa da cewa wane kafiri wane kaza ba, da ba a san Tijjanawa da tijara ga wasu ba. Amma yanzu an zo wani lokaci an samu wasu yara marasa kunya da ba abin da suka iya, sai dai kawai yau a ɗauko Ibn Taymiyya ai maganganu akan shi, gobe a ɗauko Ibn Al-Qayyim ai maganganu akan shi. Wannan ba shi ba ne koyarwa. Ana koya wa mutane ilimi ne da hikima. Yanda ni nake ƙaunar Shehu Ibrahim, nake ƙaunar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, nake ƙaunar Shehu Ma Nasir Kabara Amirul Jaishi radiyallahu anhu, nake ƙaunar Sidi Abdulkadir radiyallahu anhu, haka nan wani shi kuma yake ƙaunar Ibn Taymiyya, haka nan wani yake ƙaunar Sheikh Malam Abubakar Gumi, haka nan wani yake ƙaunar Ibn Qayyim. To in ka so kina shi, ga ya mu ribar da ka ci. In wata mas'ala ce, ka tattauna akan mas'alan, ka ba da bayani, amma ba ya zama suka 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 ba. Batijjani ba ɗariƙe mai tafarkin su ba ya koyarwa na daga cikin musulunci, wallahi ba haka aka koya mana ba, haka aka koya mana ba. Mu muna nan akan magana Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Dama dai Allah ya gaya mana innamal mu'minuna ikhwatun, sannan kuma wala tamutunna illa wa antum muslimina. Mu musulmi.
Allah ya kyauta, Allah ya gyara mana. So yanzu a nan kun ji maganan da yake Batijjani ya ga wasu yara sai suka ɗauko hotuna suka sa. To ala ayi halin, a'udhu billahi min ana, ni ba kowa ba ne in wani yayi magana a kaina, sawa'un ya faɗi daidai ko ya faɗi kuskure, wannan ba komai ba ne, saboda ni din ba kowa ba ne. Duk maganan da za a yi daidai ne. To amma dai abin da yake akwai da yanda ya faɗa da shi da mudun da ya auna da shi, za a ƙara auna masa. Wasu yara, to da baka sa hoto ba, ba zan ce da ni ake yi ba, amma da kuka sa hoto, yaro fiskan na yanzu in ka dube ta, ka kalli gwagwarmayar da aka yi shekaru da yawa a baya, kaga ta yi maka kama da fiskar yaro. Ba laifi, ka iya girman mu, kai wanmu ne, kai wanmu ne, kai kaza da sauransu, wannan ba laifi. Amma kalmar yara, mun yi maka kama da kalma haka? Kuma ko mu yara ne, ai yaran iyayenmu ne, ba yaran iyayenka ba ko? To mu bar wannan, abu ne da ya shafi shakhsiya, babu komai, Allah ya yafe mana. Maganan da yake Tijjanawa, bai kamata ba yanzu mutum ya zo ya ɗauki Ibnu Taymiyya ya zage shi, ya yi masa kaza, ya yi masa kaza. Aha, ra'aytum, daga lahanul ƙauli ake gane munafikan.
Kun ji ba? Ra'aitum, ra'aitum. Yanzu shi damuwansa an taɓa Ibnu Taymiyya, za dai aje. To ga wata formula, yan uwa, musamman Muhammadu Tijjanawa, ku gane wannan formula da kyau, ku gane ta. Ba duka ba, ba zan sa ka'ida amma ba, ba duka ba, ba ta ɗabbaka akan kowa, amma da yawa yawan masu irin wannan maganan Ibnu Taymiyya da sauransu shine wato abin da Bahaushe yake cewa abokin kowa munafikin kowa. Mutum ne da ya zauna shi yanzu a tunaninsa yana son ya gamsar da yan ɗariƙa, a lokaci ɗaya gamsar da yan izala, a lokaci ɗaya gamsar da yan shi'a, a lokaci ɗaya gamsar da yan ƙur'aniyun. Ya zama na shi wai haka yake tafiya. To duk mai irin wannan sifan, ka rantse da Allah kar ka yi kafara, munafikin duka ne. Maslaha ce ta kawo shi cikin Tijjaniya. In ya ga ba maslahansa zai koma wa izala, in ya ga ba maslahansa zai koma wa shi'a, in ya ga ba maslahansa zai koma wa ƴan ƙur'aniyun. Maslaha ce. Abokin kowa munafikin kowa. Bawan Allah nan, akwai wani interview, kamar wani ɗan jarida ne nake zaton yake hira da shi. Abinda zai ba ku mamaki, ya tambaye shi akan abin nan da ya fara, abin da ya fara sai kai wa Tijjanawa hari. Muna da interview, sai ya kai wa Tijjanawa hari, abin da wasu suke yi a Tijjaniya kaza kaza, ya rushe Tijjanawa a cikin interview. Gaba kaɗan wallahi da ya fara maulidin Gumi, yana faɗan falalolin Abubakar Mahmudu Gumi. Na rantse da Allah, ko ɗan Gumi ka bashi loud speaker ka ce masa ya faɗi falalan Gumi haka, wallahi ba zai faɗa ba sama da wanda bawan Allah ne ya faɗa. Kai gaba da daɗin yana so ya burge izala, ya motsa gaba sai falalan Albani. Albanin Zaria ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, sai falalan Albani aka dinga lissafowa, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Tashin farko kuma bai fara komai ba sai da ya ruguje almajiran Shehu Tijjani da sunan wai yana cikin su. Wannan abin da Tijjanawa suke yi ba mu yadda ba, mu Tijjaniyan mu. To shikenan, sai ka ce izalan kuma yanda ka faɗi falalan Gumi, interview tana nan. To fa irin wannan sagegeduwar ake yi yanzu. Duk abin da Gumi ya yi shi a wajensa ya ci banza, saboda yana neman ya yardan izala. Duk abin da Albani ya yi ya ci banza, saboda yana neman yardan makiya Annabi Wahabiyya. Sannan a nan ka zo ana maganan Ibnu Taymiyya, to shikenan, ba ka sa taba Ibnu Taymiyya. Da aka taba Shehu Tijjani, mai kai gaya mana? Tunda ka ce ai kai ba Tijjani ne, labas. An taba Shehu Tijjani, gaya mana me kai. An taba Shehu Tijjani, me kai? Ko ba zagin Shehu Tijjani? Ko ba kafirta shi? Ji ne ba ka yi? Me kai? Abin da aka yi, ba na son cewa mutum munafiki, Allah ya tsare, amma dai ku duba irin halin da ake ciki. Shi yanzu kuncinsa ya zo da aka yake kiran mu yara, an taba Ibnu Taymiyya. To an taba shi, ko ma cikin izalan ka kare kuma duk tsiyar ka, duk gaɗa rasanka, Ibnu Taymiyan da aka taba baka dai isa ka ce an taba shi ba dalili ba ko? Wannan dai baka isa ba, dole ka san da dalili. Yanzu ta kai har allo muke rubuta musu, mu jawo maganganun malamai mu faɗa, mu ce ga abin da suka ce akan Ibnu Taymiyya. To kai ma in zaka zo ka kare shi ba ka zo ka kare shi ba. In kana ganin da arahatin da kai kana ganin gidirifu ne, kai babban malami, zo ka kare Ibnu Taymiyya. Addini ya zaman to yaudara kawai da ƙarya, mutum abin da yake bakinsa daban, abin da yake zuciyarsa daban. Allah ya tsare mu da irin wannan hali, Allah ya tsare mu da irin wannan hali. Damuwan kan taba Ibnu Taymiyya, za mu taba kuma mun ci gaba da tabawa, za mu taba. Eh, Ibnu Taymiyya za mu taba. Eh, za mu yi wa Ibnu Taymiyya raddi sosai, za mu bulale shi. Eh, in za ka mutu ka mutu, in za ka mutu ka mutu. An taba Ibnu Taymiyan, ka zo ka kare abin da ake karantawa. In babu, ƙaryata mu, a nan ne za mu gane jarumtanka. Amma kawai ka je ka sha wani alkyabba kamar dagacin ƙauye, kawai ka zo ka zauna ana taba Ibnu Taymiyya, to sai me? Kar ka buɗe wannan kofan, ka karɓi nasihar da aka maka, ka ja kai shuru, ka kuma daina danganta kanka da almajiran Shehu Tijjani. In za ka fito ka karɓi gaskiya, ka karɓi gaskiya kawai. Allah ya sauke. Bayan wannan, yan uwa, ina son nuna muku mustawansa. Wai wannan ana magana irinsu ne, wai muna magana kuke magana, uzu billahi min nahnu. Dan Allah yan uwa ku jina.
Ku ji fa dan
Wannan zaɓi ne da Allah, inna ma yuridu la lizab an kuma rijisa. Allah yana son ya tafiyar muku da dauda, ahlul baiti, ya ku ahlul baiti, wa yudahhirukum tadhira. Allah ne fa, wa yudahhirukum, ya tsarkake ku fa, tadhira, iya tsarkakewa. To masu ma yin tsarkin ba wanda ya tsarkake.
Allah yan uwa ku ji, Allah ku ji yan uwa. Ya zauna ne fa a nan a kujerar malinta. Kuskure muna faɗa, kowa entitled ne da yi kuskure. Ni zan iya yin kuskure, kowa ma zai iya yin kuskure, hatta masanan da suka fi mu ma suna iya yin kuskure. Amma kuskure wani iri? Akwai abin da Bature yake cewa intellectual errors. Intellectual errors, kuskure na masana. Wannan in ka sani, an san ka sani. Samiyar baki ne, ta yadda in an tambaye ka daidai din ka san daidai. To wannan kuskuren kowa ma yana yi. Wanda Allah ya kare shi su ne annabawa, sai kuma wanda ya kare daga cikin bayinsa. Amma irin wannan rakwacap haka, inna ma yuridu laha, haba, aya Qur'ani kuma, inna ma yuridu laha liyuzhiba ankum ar-rijsa alal baiti wa yudahhirukum wa yudahhiru. Haba, haba jama'ar Annabi, haba jama'ar Annabi. Yau ko abin da muke faɗa, mutum ka zamanto falalan da Allah ya maka na shariftaka, babu falala sama da wannan. Ka zamanto ɗaya daga cikin 'ya'yan manzo Allah, wallahi ba girma sama da wannan, yaqinan babu girma sama da wannan. Amma in baka yi karatu ba, in ka zo ko wajen maulidi ko wajen wani abu, ka yi haƙuri ka zauna ka albarkace mu da kasancewan kai jinin manzon Allah ne, ka yi mana addu'a mu nemi albarkan ka, mu yi maka hidima. Amma batun karatu in baka yi ba, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Kayan gidanku ne sharifai, haka kuma aka sa ƙa'idan mutum bai haƙuri. In ka zo baka yi karatu ba, zauna mu yi maka hidima. Duk ilimin nan da Allah zai ba mu ko zai ba wasu mu, dukkan mu bai wuce ilimin dan mu yi muku hidima ba, mu yi wa kakanku hidima, mu yi muku hidima, ku yayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ba a yi karatun nan ba, a yi haƙuri, a yi shiru, ya fi alkhairi. Inna ma yuridu Allah, ha ba haka ba yake cewa fa ya jama'ar Annabi.